Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga wato gagarumin nasara da wato 'yan ƙasar ke ganin sun samu a wannan lokaci, musamman fursunoni, wanda yanzu haka shugaban majalisar shugaban ceton ƙasa, Janar Abdulrahman, ya ba da umarnin wato sakin wasu tsofaffin wato fursunoni da kuma wato wasu wayanda suka ci wato a gwamnati da kuma wato wasu manya-manyan 'yan ƙasa. Sai dai duk da wato sakin da aka yi wa wasu manya-manya da wato suka riƙe makamai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma kuma kawo har yanzu ba a yi batu akan wato sakin hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, da iyalansa ba, wanda abin da ya jawo cece kuce a ƙasar ta Nijar a yanzu haka. A Najeriya ma za ku ji wato matakin da shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ɗauka akan batun wato matatar man fetur a ƙasar. Amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Da yau ne fursunoni sama da 50, cikinsu har da sojoji da fararen hula, suka koma gidajensu bayan kwashe aƙalla wata 20 a tsare a gidajen yari. Shugaban mulkin soja Janar Abdulrahman Tchiani ne ya ɗauki wannan matakin bayan shawarar babban taron ƙasa na Nijar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin sakin mutanen mako guda bayan da ya sa hannu kan ƙudirin. Babban sakataren gwamnatin ƙasar ne karanto sanarwar a gidan talabijin na ƙasa cikin daren jiya, inda ya zayyano sunayen waɗanda suka ci gajiyar wannan mataki na shugaba Tchiani. Mutanen da aka saki sun haɗa da tsaffin ministoci, jami'an tsaro da kuma jigajigan siyasa na hamɓararriyar gwamnatin. Sai dai ba wani bayani kan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa da ake ci gaba da tsarewa. Ta haka kuma tsohon ministan cikin gida na hamɓararriyar gwamnatin Hamma Sule da kuma ɗan gwagwarmayar nan Musa Tchangari ba su daga cikin mutanen da aka sako. Lamarin da Dr. Maira Jibril, wata 'yar gwagwarmaya, ta koka da shi kamar haka.
Tun can ma da aka ce za a saki mutane, ce aka yi waɗansu. Kinan da aka ce waɗansun nan ma, mu dai mun san da saboda bai yi niyan sakin shugaban ƙasa Bazoum ba ne takwana. Shi ni a ganina General Tchiani, in dai yana so a dawo a sake zamna a sasanta, ya kamata duk waɗanda aka kama bisa harkar siyasa, bisa 'yan farar fulla, sojawa, ya kamata dukka a sake su.
Daga cikin waɗanda aka saki akwai waɗanda ake tsare da su bisa laifin yunƙurin juyin mulki, maƙarƙashiya da makirci kan tsaron ƙasa ko yunƙurin tada zaune tsaye, kamar tsohon Janar Salu Suleiman da ke da hannu a wani yunƙurin juyin mulki tare da tsohon Laftana Usman Hambali da aka tsare sama da shekaru 10. Abubakar Idrisa da aka fi sani da Abba Kaka ɗan uwa ne ga Usman Hambali, ya bayyana murnar ganin dawowar ɗan uwansu cikin su.
Yau mu babu abin da za mu ci sai dai mu ma Allah godiya. Don yau babbar rana ce game da sakin wanga dan uwan namu Latana Usman Awal Ambali. Bai share sai da share shekara 10 da wata 3 a gidan yari. Gidan yari kuma gidan yari daban-daban daban-daban. A kai shi nan shi shekaru, a ɗauke shi a kai shi nan.
Alhaji Dudu Rahama ɗan siyasa ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya yaba da wannan mataki tare da fatan ganin an sako sauran fursunonin da suka rage su ma.
Wannan zai sa da yawa daga cikin 'yan Nijar za su tarfa wa garin su nono, kuma za mu kalli alƙibla guda na irin tunanin da ya kamata mu kawo don ci gaban ƙasarmu. Ko da ke akwai sauran jama'ar da ba a saki ba, muna fatan su ma yau da gobe a sako su, saboda dai mu duka 'yan ƙasa ne, kuma shi shugaban ƙasan ya ce a yafe wa juna, a yi haƙuri.
Shugaban Babban Bankin Turai ta ce sabbin haraje-harajen da Donald Trump zai sanar nan gaba za su iya yi mummunan tasiri kan tattalin arzikin duniya. Christine Lagarde ta ce ɓannar da matakin zai yi zai dogara ne kan girman kasan harajin da za a kakaba da kuma ko zai taimaka wajen cimma yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashe. A wata hira da ya da BBC, masanin tattalin arziki da ya lashe kyautar Nobel Paul Krugman ya ce sabbin matakan na Mr. Trump ba su dace ba.
It's not going to lead to a revival of manufacturing.
Ya ce ba zai kai ga farfaɗo da masana'antu ba. Wannan mataki lamari ne mai tsada wanda ba shi da wani alfanu ga tattalin arzikin duniya.
Babu dai tabbas kan yawan kasan haraje-harajen da Amurka za ta kakaba, amma matakin na iya fara aiki nan take. Hukumomi a Gaza sun ce harin da Isra'ila ta kai kan wani asibitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ɗauke da 'yan gujin hijira a arewacin yankin ya kashe aƙalla mutum 19, inda tara daga ciki suka kasance ƙananan yara. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar gudanarwa ta Hamas a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Asibitocin yankin sun kuma ce an kashe wasu ƙarin Falastinawa 15 a wasu hare-hare da aka kai a cikin dare.
The strikes follow an announcement by Israel's Defense Minister Israel Katz.
Wakilin BBC ya ce hare-haren na zuwa ne bayan ministan tsaron ƙasar, wato Israel Katz, ya sanar da sake faɗaɗa ayyukan sojin da suke gudanarwa a Gaza. Isra'ila dai ta daɗe tana kirarin cewa Hamas na amfani da fararen hula a matsayin garkuwa, ikirarin da Hamas ta musanta. Wani ma'aikacin kiwon lafiya a Gaza wanda ya tsallake rijiya da baya a harin da Isra'ila ta kai kan ayar motocin ƙungiyar agaji ta Red Crescent, inda aka kashe ma'aikatan agaji 15, ya kalubalanci dalilin buɗe wuta da sojojin Isra'ila suka bayar. Muntar Abed ya shaida wa BBC cewa motocin ɗaukar marasa lafiyar na ɗauke da alama, kuma an kunna fitilunsu a lokacin da aka kai musu hari a kusa da Rafa sama da mako guda da ya gabata. Sojojin Isra'ila dai sun ce fitilun motocin a kashe suke, kuma sun yi kirarin cewa ba su iya tantance manufofin motocin ba. Mr. Abed ya ce tawagarsa ba ta da alaƙa da wata ƙungiyar 'yan ta'adda, kuma sun je yankin ne domin ceto rayuka. Labaran na duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China ta gudanar da atisayen soji na kwana 2 a jere a yankin Taiwan, inda ta kwatanta kai hari kan cibiyoyin makamashi da kuma tashoshin jiragen ruwa. A ranar Talata ta gudanar da atisaye kan yi wa wato tsibirin da take wa kallon yankin ƙasar ta ne ƙawanya. Taiwan da ta ce sojojinta sun kasance a cikin shirin ko ta kwana. Tun da farko dai China ta gargaɗi Philippines kan kalaman da ta yi game da Taiwan, tana mai cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. A wani taron manema labarai, kakakin ma'aikatan harkokin wajen ƙasar China Guo Jiakun ya gargaɗi wato Manila game da neman tayar da hankali a yankin.
关于菲律宾与美国的军事安全合
Ya ce dangane da haɗin gwiwar da soji da ke tsakanin Philippines da Amurka, China ta sha bayyana matsayinta a fili cewa bai kamata haɗin gwiwar tsaro da Philippines ke yi da sauran ƙasashe ya zame barazana ga wasu ƙasashe na daban ba. An gurfanar da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti a gaban kotu a babban birnin ƙasar Sipaniya bisa zargin aikata zamba. Masu gabatar da ƙara dai sun ce mai horas wanda ya lashe gasar zakarun Turai da dama ya ƙi biyan harajin fiye da dala miliyan 1 da ke da alaƙa da kuɗaɗen da ya samu yayin da yake aiki a Sipaniya. Da ya bayyana a gaban kotun da Ancelotti ya musanta tuhumar da ake masa, yana mai cewa bai taɓa tunanin aikata zamba ba. Daga shan labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasa Donald Trump ke shirin bayyana sabbin haraje-harajen da za su iya shafar ɗaukacin ƙasashe, kuma na fargabar hakan zai iya tunzura wani rikicin kasuwanci a duniya. Shugabannin ƙasashe su ma na shirin mayar da martani ga wannan mataki da Trump zai bayyana a wannan rana da ya wa taken ranar 'yanci. Ga ƙarin bayanin Mutari Adamu Bawa.
Nan gaba a yau ne shugaba Donald Trump zai sanar da sabbin haraje-harajen a fadarsa ta White House. Babu bayanai a fayyace kan ko da kashi nawa Trump zai ƙara haraje-harajen da kuma takamaimai waɗanne ƙasashe za su shafa. Donald Trump dai ya ce haraje-harajen za su yi ƙoƙarin daidaita abin da ya kira kasuwancin rashin adalci a tsakanin Amurka da sauran ƙasashe. Tunanin da ya zo ɗaya da wasu masu masana'antu a Amurka. Sai dai masharhanta sun yi gargaɗin cewa haraje-harajen za su iya haifar da hauhawar farashi a duniya. Da yake jawabi yayin zantawarsa da BBC, wani masanin tattalin arziki da ya taɓa lashe kyautar Nobel, Paul Krugman, ya ce babu hujjar lafta haraje-harajen.
It's going to raise consumer prices. It's unlikely to have very much impact on the trade deficit.
Za su janyo tashin farashi, kuma ba mai yiwuwa ba ne matakin ya yi wani ƙwaƙƙwaran tasiri kan rarar ciniki tsakanin Amurka da ƙasashe, sannan ba zai janyo farfaɗowar masana'antu ba. Abin mamaki, wannan wata manufa ce mai cike da kasada da ba ta da wata hujja ƙwaƙƙwara face son zuciyar Trump kawai.
Tuni dai wasu shugabannin ƙasashen duniya suka fara bayyana aniyarsu ta mayar da martani, inda Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya yi alƙawarin ramawa kura aniyar da ta zo da ita. A lokaci guda kuma yana cewa hakan ba zai rage komai ba. Ita kuwa Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta yi gargaɗin cewa sabbin haraje-harajen na iya haifar da sakamako mai tsanani ga masu masana'antun ƙasarta da kuma iyakancewa Amurkawa damar siyan kayan Italiya masu matuƙar inganci.
Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya amince da yin garan bawul a kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL, inda ya cire shugaban kamfanin Mele Kolo Kyari da kuma shugaban hukumar gudanarwar kamfanin Chief Pius Akinyelure. Shugaba Tinubu dai ya kuma rushe dukkan mambobin hukumar gudanarwa da aka naɗa tare da wannan jami'an biyu a watan Nuwamban shekara ta 2023. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cewar wata sanarwa da Bayo Onanuga, mai magana da yawun Shugaba Bola Tinubu ya fitar, Tinubu ya naɗa Injiniya Bashir Bayo Ojulari a matsayin sabon shugaban kamfanin da kuma Amadu Musa Kida a matsayin shugaban hukumar gudanarwar kamfanin domin jagorantar sabuwar hukumar gudanarwar kamfanin mai ɗauke da mutum 11. Tinubu ya kuma naɗa Adedapo Segun, wanda ya maye gurbin Umar Isa Ajiya a matsayin shugaban kula da ɓangaren hada-hadar kuɗi a watan Nuwamban bara, a matsayin mamba na hukumar gudanarwar. Sanarwar ta kuma ce mambobin hukumar gudanarwar shida za su wakilci shiyoyi shidan ƙasar da ya haɗa da Bello Rabi'u daga arewa maso yamma, sai Yusuf Usman daga arewa maso gabashi da kuma Babs Omotowa wanda zai wakilci arewa ta tsakiya. Sauran sun haɗa da Austin Avuru daga kudu maso kudu, sai David Ige daga kudu maso yamma, sai kuma Henry Obi wanda zai wakilci shiyar kudu maso gabas. Haka zalika, babbar sakatariyar ma'aikatar kuɗi Mrs. Lydia Shehu za ta wakilci ma'aikatar a sabuwar hukumar gudanarwar, yayin da Aminu Sa'id Ahmad zai wakilci ma'aikatar albarkatun man fetur ta ƙasar. Sanarwar ta kuma ce naɗin nasu zai soma aiki ne daga yau Laraba 2 ga watan Afrilun 2025. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa sake yi wa kamfanin mai NNPCL garan bawul na da mahimmanci matuƙa domin gudanar da ayyukan kamfanin yadda ya kamata da dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba hannun jari da inganta man da ake samarwa da kawo cigaban tattalin arziki, sai kuma bunƙasar harkar cinikayyar iskar gas da faɗaɗa hanyoyin da take samarwa ƙasar kuɗaɗen shiga. Tun shekarar 2023 gwamnatin Tinubu ta ƙaddamar da sauye-sauye a ɓangaren mai na ƙasar domin janyo masu zuba jari. Najeriya, wadda ita ce tafi kowace ƙasa samar da man fetur a Afirka da ke samar da ganga miliyan 1.800 na ɗanyen mai duk rana, na dogara ne kan man domin samun kusan rabin kuɗaɗen shigar gwamnati. Gwamnatin Tinubu ta ce tana da nufin bunƙasa adadin mai da iskar gas da ake fitarwa zuwa gangar mai miliyan 2 duk rana da kuma cubic feet biliyan 8 na iskar gas nan da 2027. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To dai masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafi da shi kenan a cikin labaran namu na wannan lokaci. Inda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.